Abin nan, kalma ta biyu a cikin sunan, ya ce alwajizu fi aqidati as-salaf, as-salaf as-salih. Suwaye as-salaf? As-salaf, dan mu dan ƙara saurin karatun, ta iya yiwa bai zama lallai wani lokaci sai na karanto bakin kwafi da kwafi yanda yake ba. Malam ya ce a yaren Larabcin an ce as-salaf huwa ma mada wa taqaddam, shine abin da ya shuɗe, ya gabata, ya wuce, wanda ya rigaye ka kai da kake magana a yanzu. Salafu shay'i, abin da ya wuce ma wani abu. Yanzu shi yasa jama'atul mutaqaddimun, ma'ana mutane waɗanda suke sun gabace ka, kai zaka ce musu salaf. Jama'atul mutaqaddimun, yanzu idan muna tafiya da ni da ku, waɗanda suke a gaba za mu ce su ne wa salaf ɗinmu, saboda sun wuce mu, sun rigaye mu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, sai fa abin da ya gabata. Falamma asafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in faj'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin, afa Allahu amma salaf. Abin da ya gabata ya shuɗe, wannan shine salaf. Dan haka shi yasa ko aya littattafa in kika ji ana magana a cewa mutum salaf ɗinsa, to ana magana akan cewa wanda suka rigaye shi na daga iyayensa da kakanninsa da 'yan uwansa, ko waɗanda suke sun rigaye shi a shekare, shi sa ake ce musu as-salaf. Walidha hadha, ma ya ce saboda haka summiya as-sadr al-awwal min at-tabi'in bis-salaf as-salih, saboda haka aka kira wannan mutane na farko, wannan jerin gwanan mutane na farko na musulunci da cewa salaf, saboda sun rigaye mu. Shi yasa li'annahum sabaquna ila al-iman, saboda sun rigaye mu a musulunci. Qala ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil islam, ay salafuna, sun wuce mu gaba, sun rigaye mu. As-salafu fil istilah, idan aka ce as-salaf a yaren musulunci, a yaren addini, to idza utliqa as-salaf inda ulama al-i'tiqad, a gurin malamai na aqida me suke nufi? Fa inna ta'rifatihim taduru hawla ashabi al-qurun ath-thalathati al-ula al-mufaddalati min as-sahabati wat-tabi'in was-sahaba wat-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan. A taƙaice, in an ce salaf a yaren aqida, a yaren addini ijmalan, to ana nufin magabata na ƙwarai na wannan al'umma waɗanda suka rigaye mu imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga sahabbai da tabi'ai da wanda suka biye bayan su. Mimman shahida lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil khairiyya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida cewa mutane ne da suka siffantu da alkhairi. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, fa ashabu hadhihi alquruni almubarakati afdalul ummati ala al-itlaq. Kun ga mala ya fara fa bayanin aqidar fa akai kaice, yadda da cewa ahlus sunna, magabata na ƙwarai na wannan al'umma, su ne mafiya falalar al'umman nan kai tsaye. Kar ka ji kana jin wani shakka haka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da harshensa. Fihim as-siddiquna wash-shuhada'u was-salihun, a cikin su akwai mutane waɗanda suke as-siddiqun da shahidai da salihan bayi, wa immatuddin, da jagorori na addini, wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe su su zamanto sun yi suhbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tare da shi, suka taya shi isar da addinin Allah. Wa humur rasikhuna fil ilmi, su ne waɗanda suka yi zurfi a cikin addini, suka kai makura gurin fahimtar addini. Almuhtaduna bi hadiyi annabi sallallahu alaihi wasallam, alhafizuna li sunnati, wanda suka shiri da shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka kiyaye shiryarsa, suka sanya ta aikin su, kuma suka ba wa addinin kariya. Wa hum a'lamul huda, su ne jagorori na shirya. Wa masabihud duja, thumma man tabi'ahum min ulama al-islam al-udul. Wannan fa duk wasafin mala yana mana ne akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan waɗanda suka biyo bayan su, domin su sahabbai kai ka ce wasu fitilu ne a cikin duhuwa, da hasken su ne al'umma ta haskaka, da isar da saƙon da suka yi da tarbiyyar da suka samu daga manzo Allah ita ce ta iso mana har zuwa yanzu muka samu haske na musulunci. Sai malam ya ce sai kuma waɗanda suka biyo bayan su na daga malamai na musulunci waɗanda suke da adalci. Wa min al-a'immati al-a'lam al-mashhud lahum bil imamati wal fadl wa ittiba'i sunnati wal imamati fiha wa ijtinabi al-bid'ati wal hadri minha, wa mimman ittafaqat al-ummatu ala imamatihim wa 'azim sha'nihim fi ad-din. Wannan kuma malam yana faɗan su waye wanda suka biyo baya ɗin nan, su ne jagorori na shirya wanda al'umma ta shaide su da cewa lallai waɗannan nagartattu ne, masu adalci ne, suna kamantawa, suna kaucewa biɗa, suna kyamatta ma, suna takan tsantsan akan ta, kuma al'umma ta shaide su akan cewa lallai mun yadda waɗannan jagorori ne. Yace wa lihada, saboda haka summiya sadr al-awwal bil salaf salih, saboda haka ne aka kira magabata na ƙwarai wannan jerin jil ɗin na farko da cewa as-salaf salih.